Jama'a, zan yi bayani ne akan abin da Christopher Musa ya fito ya faɗa akan cewa zai gine katanga tsakanin bododi na arewacin Najeriya, wato bododi waɗanda ake dai cikin rikice-rikice. Ya ce yana ganin idan aka gine wannan, aka yi wannan ginin katangar, za a samu sauƙin hare-hare da kuma tashin hankali da yake faruwa a arewa, wanda a tsarin gaskiya ba haka bane ba, kuma ba wai gina katanga ne zai kawo kwanciyar hankali ba. Ai abin da zaka duba kuma, har ya kawo misali da wasu ƙasashe, ya kawo Afghanistan da Pakistan, kuma ya kawo Iraki da Saudiya. To abin da bai sani ba shine, bari mu gaya masa. Abin da yake faruwa a arewacin Najeriya daban ne da abin da ka je ka faɗa na wannan ƙasashen. Abin da yake faruwa a arewacin Najeriya na kashe-kashe ba fa daga wani guri suke shigowa fa, namu ne, namu ne na cikin gida asali suke shigowa. Kuma sannan su wannan na cikin gidan da suke shigowa ɗin, wannan wanda suka zo suka dame mu ɗin fa, su ne ma suke kai hare-hare sauran ƙasashe da suka damu wanda suka bodan Najeriya ɗin. Ba wai daga bodan Najeriya ba ne kamar yadda kake faɗa, irin su Cameroon da Chadi da Niger, ba wai daga can ne suke shigowa cikin mu ba, suke shigowa arewacin Najeriya su kashe mutane. A'a, asali ma daga arewacin Najeriya suke tashi su shiga Cameroon, kuma su shiga Chad, kuma su shiga Niger su yi ɓanna. Wannan ba magana bace ta hankali, kuma ba magana bace ta tunani. Sannan kuma idan ka ce zaka gini, kar ka yi tunani fa, kai fa matsalar ku a cikin gida ne. Wa'annan munafukan, ko kuma in ce da kai a ciki, ko kuma da sauran sojojinka, ko kuma da munafukan Najeriya da kuma Yahudawa da Tura da kuke bautawa, su ne fa suke yanda wa'annan 'yan ta'addan suke kashe-kashe, su ne suka ɗauki nauyin su, kuma kai ka sani. Ba wai ta boda ake shigowa da makamai ba, ba kuma ta boda ake shigowa da 'yan ta'adda ba. A kirkiran su aka yi, kuma aka zo aka ba su makamai, kuma kai ka sani, sai dai ka ɓoye wa Allah. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ka ce Pakistan ta gina katangarta tsakaninta da Afghanistan. Pakistan ta gina katangarta tsakaninta da Afghanistan ne a lokacin da Afghanistan take cikin masifa, kuma ta tabda makaman tsaro, ta tubka, ta rabka matakan tsaro a wannan bodar, wanda saboda gudun kar 'yan ta'addan Afghanistan su shigo Pakistan su yi mata ɓanna. Kaga already ba wai a Pakistan ne ake faɗa ba, a Afghanistan ne ake faɗa, na Afghanistan ne ake tunanin zai shigo Pakistan. Ka zo ka ce Iraki da Saudiya. Iraki ana yaƙi a lokacin da tun lokacin Saddam Hussein Iraki ta gina katanga a wannan lokacin. Lokacin Saddam kuma idan ka duba ana faɗa a Iraki na fitar hankali. Saudiya ta gina wannan katangan ne saboda kan mayaka, ko kuma in ce mayaka, ko kuma in ce makamai su yi gurgumo su shigo cikin Saudiya a wannan lokacin, shi yasa ta gine kuma ta tufka matakan tsaro a bakin bodarta, aka samu zaman lafiya. To shi fa na Najeriya, kar ka manta, Chadi har yanzu yan Boko Haram ɗin da suke wannan yankin da yan bindiga ɗin fa suna arewacin Najeriya ne, kuma sannan bindigogin ku kuke ba su, ku kuke ba su, ko kuma in ce da sanin ku da sa hannunku a cikin gida ne ake shigowa ake kawo musu fa. Ba fa zuwa suke su wannan ba, ba fa zuwa suke a tsallako da su daga tsallakewa fa. Idan baka manta ba, ƙasar Chadi, gaya mun wani gari ne ɗaya da zaka gaya mun yanzu, gari ɗaya da zaka gaya mun yanzu wanda yan Boko Haram suke rayuwa da shi a ƙasar Chadi. Babu, babu. Ina ne bododin Chadi da Najeriya ne? Ina su Kaukiri ne suka yi ga sai sauran wa'annan garuruwan su ne fa kaɗai ta tafki na yankin tafkin Chadi wanda suka haɗu ta Najeriya. To har yanzu kai ga tana hannun Chadi. Ina ne ta Chadin ne? Ina ne na Niger ɗin ne? Na Niger ɗin gaba ɗaya garuruwa nawa ne idan ka zo ka tsallako su inda 'yan Boko Haram suke? Garuruwa ne fa zan iya ce masu Karanga, su Gadira da su Lelewa da su Bosso. To har yanzu Bosso a Niger take. Area su Karanga ma dan dai kawai yankin tafkin Chad, garuruwan tafkin Chad sun fi yawa, ta garuruwan tafkin Chad ta ɓangaren Najeriya sun fi yawa ne, shi yasa Niger ta haƙura da wa'annan garuruwan guda biyu. Da a ce babu haka, da yanzu wa'annan garuruwan biyu ma suna hannun Niger. Gaya min, idan ka zo Cameroon, har yanzu Cameroon babu wani garin ta ɗaya, gari ɗaya wanda za a ce 'yan Boko Haram sun ƙwace suna rayuwa, sai dai su fito daga Najeriya su kai hari, 'yan Cameroon su maida su. To kaga wannan ba tunani ne mai kyau ba. Da kai katanga da kar kai katanga, kawai asarar kuɗin Najeriya ne za ku yi, wani sabon sata ne za ku yi na ɓangaren gina katanga. A'a, matsalar tana cikin Najeriya ne. 'Yan ta'addan a cikin Najeriya suke. In ma ba a kawo musu tsallake ba ta ina, to ku za ku kawo musu. Za a zo da jirgin sama a jefa musu ne. Sannan idan suka yi satar a Najeriya suke, in suka yi kidnapping din a Najeriya suke ajiyewa. Idan suka shiga bare suka ɗauki makamai ɗin, ba wai tsallakawa da shi Cameroon suke ba, ko su tsallaka da shi Chadi, ko kuma su tsallaka da shi Niger. A'a, a Najeriya suke ajiye shi.
Kaga wannan ba tunani ne mai kyau ba. Bai kamata a ce ku manya ba ku da irin wannan lissafin ba. Ya kamata ku yi, sai dai idan wata sabuwar damfara za ku yi gwamnati da ƙara ɗaukan kuɗi ta baku. Amma wannan ba abu ne wanda za ka zo ka dinga cewa za ka gina katanga ba. Ba magana gina katanga ba ne. Ku tsaya ku nutsu ku nemo mafita. Mu dai kashe-kashen nan ya ishe mu, kuma mun tabbatar da hannunku a ciki da sa hannunku da ku, saboda kuna ɗaukan control da Turawa. Sannan su sauran ƙasashen ma da suke da kuke ganin cewa su ne matsalar ku, wallahi Najeriya, arewacin Najeriya su ne matsalar su. Wallahi a yau da za a ce za ku haɗa kai da su, da wallahi Boko Haram ko kuma 'yan bindiga ko 'yan kidnapping wallahi ba za su yi sati 2 ba. Yau a ce za ku haɗa kai da Nijar ko da Chad ɗin ko da Kamaru ɗin, duk da dai kun haɗa kun munafurce su, kun haɗa kun munafurce su, yasa suka gaji suka bar ku. Da yau za ku haɗa, wallahi za su yi maganin abin da yake damun ma arewacin Najeriya. Amma zunzurutun rashin hankali ka zo kana magana cewa wai zaka gina boda ta nan, zaka gina katanga ta nan, zaka gina katanga ta nan. Wannan ba wai 'yan Najeriya za a gaya marasa hankali ba, wannan masu tunani da masu hankali ne za ji ka kowa ji wannan magana ya san cewa wani sahun yaudara ne. Saboda haka mu arewacin Najeriya matsala ce a wa'annan bododin, wallahi mun takura musu, mun hana su zaman lafiya, kullun idan su yana kanmu, saboda sun san cewa matsalar daga mu ne ba wai daga su ba ne. Amma ka zo kai kana ƙoƙarin ka zo ka lafta musu bayan su area su lafiya. Yau idan ka ga masifa ta faru a Niger, wallahi an kulla ta a arewacin Najeriya ne. In ka ga masifa ta faru a Chad, an kulla ta a cikin wa'annan yan ta'addan ne. In ka ga masifa ta faru a Cameroon, an kulla ta a cikin Najeriya ne. A inda kuka bari yan Boko Haram din suka karɓa, kar ku rena mana hankali mana. Saboda haka ka canja magana, ku je dai can ku ci gaba da ɗaukan umarninsu, su zo su kashe mu, kuma ku kashe mu, jiragen ku su kashe mu, su ma 'yan bindigan su kashe mu, a rasa waye mafita, bayan kuma mun san da cewa mafita wannan rainin hankalin ba mu za ku yi ba. Saboda haka Allah sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, idan ba ku manta ba, nan da wata 2 na yi magana akan wani local government na Maiduguri mai suna Abadam Local Government, wanda na ce an ebi dubun dubatan jama'a, an je dokan jeji an watsar da su, ba a musu gurin bacci mai kyau ba, barantana a sa musu tsaro mai kyau. Kawai an je an haɗa su da ɗakin buhu da na kara da na komai, an ce su zauna waje ya samu zaman lafiya. Inda na fito na ce gwamnatin Maiduguri bai kamata ta yi wannan abun ba, da su kuma ciyamomi na Abadam Local Government da dai sauran kam da 'yan majalisun, ba ƙaramin rashin hankali za su yi ba su ɗauki jama'a, dubun dubatan jama'a, su kai su wannan gurin, su haɗa su da shinkafa da 50,000 50,000, su ce waje ya samu zaman lafiya, babu tsaron kirki. To ko ai jiya 5 ga wata 'yan Boko Haram sun je sun shiga wannan garin, sun yi ɓanna sosai, sun ƙona wannan garin gabaki ɗaya, har ma an samu asarar rayuka. Sannan sai da suka gama abin da suka gama, sannan suka wuce suka tafi. A lokacin na fito na ce fa Malafateri da Abadam fa, idan aka ɗauke ka aka kai ka, tamkar an kai ka mahallakarka ne. Ina da hujja. Abin da yasa na ce mahallakanka, tsakanin Malafateri da Abadam fa, a Malafateri fa, idan ba ta Nijar ka zo ba, babu wani gari da zaka samu a kusa, shi ma shine ta Bosso. Idan ka ce wai cikin Najeriya, zunzurutun Najeriya, daga Malafateri kake so wai ka yi tafiya, ka gane ko, a ce ka yi kudanci, wallahi babu gari ko ɗaya. Babu gari ko ɗaya. In ma akwai gari, shi kan shi garin yana neman tashi. Idan ka ɗauka fa ga baki ɗayansu yankin tafkin Chadi fa, ga baki ɗayan Boko Haram ne ta wannan yankin. Kuma yankin tafkin Chadi yan Boko Haram za su iya shigowa Malafateri. Kar ma ka yi nisa ta ƙasan ma, idan ka ce kana so ka kama Kukawa, wani uban jeji ne, ko kwalta babu, shi ma nan gabaki ɗayan Boko Haram ne. Idan ka zo ka ce wai ta Kangaro ko ta Arge kake so ka je, idan ba Baga ba, babu wani gari a wannan garin. Kuma tsakanin Baga da Malafateri tafiya ce, idan ka ce a mota za ka yi ta ma, wallahi sai ka wuni, sai ka wuni. Kuma gashi sahara ne, dokan jeji ne, sama da shekara 15 ba ɗan adam a wannan gurin. Amma haka wa'annan azzaluman shugabannin suka ebi talakawa suka je suka kai su wannan gurin, suka shigo da su ta Nijar, dan ta hanyoyin nan ba su isa su biyo da su ba, su ma sun sani idan suka ce za su biyo da su ko ta Maiduguri ko ta Baga, to wallahi ba za su ƙara su Malafateri ba, sai an kashe su. Suka bi da su ta Nijar, ta Nijar ta Bosso, suka shigo da su Malafateri, aka zo aka tara bayan Allah. To yan Boko Haram sun zo sun ƙona garin gabaki ɗaya, sun kashe na kashewa, kuma sun yi abin da suka ga dama suka tafi, kuma alhalin sojojin ma ba su kare su ba. To shi yasa a koda yaushe mu muna kira, ba wai za mu kira ga gwamnatin Maiduguri ba ne ko kuma da su shugabannin da suke zugo wa'annan mutanen ana kai su ga mahallaka. Zan yi kira ga su talakawan da ake kaiwa. Duk wanda aka ce za a kai garin ku, to kar ka sake ka je. Gwara ka tsaya ka yi rayuwarka a Nijar. Idan a Nijar kake gudun hijiranka, ka tsaya ka yi rayuwarka a Nijar. Kar wani dan majalisa ko wani daƙiƙin ciyaman ko kuma wani ya zo ya ce ga kuɗi an samu zaman lafiya, ɗauke ka ya kaka malam ya kaka dokan jeji ya ajiye ka. Wallahi idan an kashe ka, to wallahi tamkar kai da kanka kai kanka mahallaka. Gwara ka yi haƙuri har Allah ka lokacin da za mu ga ƙarshen wa'annan munafukan, sannan kowa ya koma garin shi. Yanzu dai Malafateri Abadam an riga an gama da ita, an ƙona garin.
An ƙona garin gabaki ɗaya, kuma alhalin ma'aikatan da suka kawo babu wani maganin da suka yi. Wai Maidugurin ma bata tsira ba, lokacin gwamnati ɗin ma bai tsira ba, a lokacin da ko ina ke cikin tashin hankali ba a samu zaman lafiya ba, wanda idan suka yi ihu za a ji a Maiduguri, sai ku da idan in za ku yi shekara 1000 ba abin da za a ji a Maiduguri, a ɗauko ku tsohon jeji a kawo ku. Ya kamata talakawa ku gane, ku yi haƙuri a ci gaba da addu'a. Wa'annan shugabannin suna kai ku inda za a kashe ku ne, ba wai ƙoƙarin kare lafiyar ku suke ba. Su ba sa ƙaunar su ganku ne, ba sa ƙaunar su ganku a raye ne. Idan da suna ƙaunar su ganku a raye, wallahi azum ba za su kai ku wannan dokan jejin ba. Sai dai su je su ci gaba da taimaka muku a Malafa, a Niger din ko Chad ko Cameroon din, su dinga taimaka muku har a samu zaman lafiya. Amma ba ƙaramin ganganci ba ne a ɗauke ka a kaka wannan dokan jejin a ce wai ka yi rayuwa waje ya samu zaman lafiya. Bayan gabar ɗinka da yammanka, bayan gaban ɗinka da yammanka da kudinka da arewacinka, in ba kudanci ba, in ba arewaci ba, ba inda zaka samu zaman lafiya. Kudinka, yammanka, gabar ɗinka ga baki ɗaya 'yan Boko Haram ne a zagaye, amma ka zo ka zauna a cikin wannan dokan jejin ka yi tunanin kuma zaka yi rayuwa mai kyau. To ya kamata dai a kiyaye, don wa'annan shugabannin sojojin da wa'annan shugabannin naku na Maiduguri da wa'annan 'yan ciyamomin naku na Abadam Local Government da kamsulolin nan da 'yan majalisun nan naku, wallahi ba sa ƙaunar ku, ƙauna suke, ba sa ƙaunar ku, so suke kawai a je a kashe ku. In dai ba so suke a je a kashe ku ba, wallahi ba za su iya ku su kawo wannan dokan jejin ba. Ya kamata a kiyaye, ba ma akan Abadam Malam Fatori ba kadai, duk wasu lunguna wani local government din da suke wannan baki bakin bodan nan ya kamata su kiyaye, kar a zo a ruɗe shi, a zo a kai ku, a zo kuma a samu matsala. Ba kare ku za su yi ba, sojojin ba kare ku za su yi ba, su ma ba kare ku za su yi ba. Saboda a yanzu haka dai ba a san inda shugaban ƙasar Ukraine wato ya shiga ba, da shi da makarrabansa, a yanzu haka ba a san yanayin da suke ciki ba. Har ya ritsa da su ne ko kuma suna ramin ƙasa ne, shine har yanzu babu wata tasha wanda ta tabbatar ga inda suke. Hakan ya biyo baya ne a tun jiya da daddare shugaban ƙasar Rasha yake wani mugayen hare-hare, wani hare-hare na ƙazanta wanda ta ko ta ina hare-hare ke kaiwa a cikin babban birnin Kiev, ba fa a sauran ƙauyukan ba, a babban birnin Kiev wanda babu wani beni wanda bai sauke ba, babu wata ma'aikata wanda bai lalata ba, babu wani sansanin sojoji ko kuma sansanin gwamnatin Kiev wanda shugaba Putin bai kai manya-manyan hare-hare da mizali ba da kuma wannan drone ɗin da jamhuriyar musulunci ta bashi. Wanda hakan ya biyo baya shugaban ƙasar Ukraine ana tunanin cewa sun shiga ƙarƙashin ƙasa da su da makarrabansa, wanda a yanzu haka da shugaban ƙasar Rasha bai dakatar da wannan hare-haren ba, yana nan yana kan mugayen hare-hare wanda hatta kai ta kawo ƙasashen duniya suna ganin cewa ya kamata ya dakata, amma ya rufe ido, yana nan yana kai manya-manyan hare-hare wanda yana tunanin cewa wannan karan fa za fa a yi ta ta ƙare, sai ya kwato ƙasar Ukraine ga baki ɗaya. Ba maganar sulhu, kuma ba maganar dakatawa, ba maganar wai a tsagaita wuta ko kuma ya dakata. Yana nan yana kai mugayen hare-hare. Hakan ya biyo baya ne tun lokacin da suka kai masa wani ƙazaman hari, duk da yana bin su a hankali. To dai a yanzu shugaban ƙasar Rasha ya fito a sunansa Putin, ya fito a ainihinsa, kuma ya fito a ainihin mayakinsa, wanda ya san Putin ya tabbatar da cewa mutum ne wanda baya barin takwana. To hakan yana bin su a hankali ne sai ya gane cewa za su yi masa illa. To a yanzu dai yana nan yana ruwan bama-bamai wanda sun kai shugaban ƙasar Ukraine sun baro su ba tare da America ɗin ma babu ma yanda za su yi su kai masa ɗauki, ko kuma a tayar wasu rundunoni su kai, ko kuma dai a je a san dai yanda zai a dakatar da faɗan nan, abin ya dakata, ya gagara. Amma a wata majiya mun jiyo cewa ƙasar Germany ana nan tana nan tana shirye-shiryen fadawa da ita da ƙasar Ingila da kuma tattaro dukkan wasu sojoji na NATO, wanda a nan ne su kuma suna nan suna ta shirya girke-girken yadda za su yi su afka cikin Ukraine wanda babu dama. Shi kuma Vladimir Putin ya tabbatar da cewa duk wanda ya shiga Ukraine ko kuma ya yi yunkurin kai masa hari ta ƙasarsa irin su Ingila da kuma Germany din, to su ma sun sayi faɗan gabaki ɗaya yanda yake lugudan wuta, ya tabbatar da su ma zai yi musu. Su kuma ba za su iya haƙuri suna kallo ana Ukraine lugudan wuta ba, saboda sun san da cewa su suka ɗaura, ko kuma idan sun san da cewa idan ya ƙwace Ukraine ɗin gabaki ɗaya babu wasu, ba su da wata manufa, ko kuma in ce ba su da babu yanda za su shiga, shine sun tabbatar da cewa gwara fa su shiga su ma a yi a kama da su. To a yanzu dai faɗar Rasha da Ukraine yana so ya faɗaɗa ya kai zuwa su Ukraine, ya kai ga Germany ga kuma Ingila, duk da dai barazana ce kawai, amma dai suna nan suna ta shirye-shirye. Shi kuma Putin yana nan yana ta aiwatar da aikinsa na mai da martani. Saboda haka a ci gaba da yi masa addu'a Allah.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone.
Sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.